A cikin labaran namu na yau, za mu yi duba akan wani rahoto da ya bayyana cewar ƙungiyar Arsenal na son biyan ƙungiyar Real Madrid Euro 111 har Euro 120 domin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid, wato Rodrygo. Haka kuma za mu duba rahoto daga mai tsaron ragar ƙungiyar Real Madrid Thibaut Courtois bayan da ya sake samun rauni. Haka kuma za mu yi diba akan kalaman Dani Carvajal akan Kylian Mbappe. Har ila yau dai za mu yi diba akan kalaman daraktan wasanni na ƙungiyar Bayern Munich, wato Max Eberl, akan Alphonso Davies. Sai kuma rahoton ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid, wato Joselu. Sai rahoto na ƙarshe shine za mu yi duba akan kalaman daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco akan ficewar da Xavi zai yi daga ƙungiyar da kuma yiwuwar zuwan Kylian Mbappe ƙungiyar Real Madrid da kuma magana da yi akan kwantaragin Ronald Araujo. Amma kafin mu wuce cikin labaran namu, mai saurare, ka daure ka danna mana alamar subscribe domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka zafafan labaran ƙwallon ƙafa.
Wilson looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey right hand side looks to chip it towards Welbeck. It's company that clears.
Za mu diba rahoto na farko wanda ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal na son siyan ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid akan Euro miliyan 120 idan Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar. Amma Real Madrid tana cikin kaka mai matuƙar kyau a bana, domin Los Blancos ɗin ita ce ke saman teburin gasar La Liga, kuma ta tsallake zuwa matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai. Idan har ta doke ƙungiyar Manchester City, za ta kara da ƙungiyar Arsenal ko ƙungiyar Bayern Munich. A ɓangaren arewacin London kuma, wato ɓangaren ƙungiyar Arsenal kenan, ita ma ƙungiyar tana cikin kyakkyawan yanayi, kuma ita ce ke zaune a matsayin ta ɗaya a teburin gasar Premier League gaban ƙungiyoyi irin su Manchester City da Liverpool a gasar cin kofin ta Premier League. Rahoto dai daga jaridar Defensa Central ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal na sha'awar siyan Rodrygo, kuma ana kyautata zaton cewa Kylian Mbappe zai koma Real Madrid. Carlo Ancelotti zai iya amincewa Rodrygo ya bar ƙungiyar kan farashin da ya kai sama da Euro miliyan 100. Rodrygo ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid masu nuna hazaƙa a kakar wasa ta bana. Ya zura ƙwallaye 13 tare da bayar da taimako aka zura ƙwallaye 8 a duka wasannin da ya buga a kakar wasa ta bana dai. Jaridar ta Defensa Central ta yi sharhi inda ta ce wannan abin mamaki ne ganin yadda Real Madrid ta ɗauki mataki na son siyar da Rodrygo akan farashi mai kyau bayan da shekarun ɗan wasan 23 ne kacal, kuma yana ɗaya daga cikin mafi kyawun maharan 'yan wasa masu zura ƙwallo a raga. A taƙaice dai, wannan rahoto daga jaridar Defensa Central ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal tana fatan ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid, wato Rodrygo, akan kuɗin da suka kai Euro miliyan 120. Amma kuma ƙungiyar ta Real Madrid ba za ta bar ɗan wasan ya fice ba har sai idan Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar, kuma barin ɗan wasan ya tafi ma babu tabbas. Idan muka yi la'akari da sharhin da jaridar ta Central ta yi, da ta ce wannan abun mamaki ne ganin yadda Real Madrid ta ɗauki mataki na son siyar da Rodrygo a kan farashi mai kyau bayan da shekarunsa 23 ne kacal, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu matuƙar kai harin zura ƙwallo a raga. In muka yi la'akari da wannan rahoton, za mu tabbatar da cewa Real Madrid ba lalle ne ta iya siyar da Rodrygo ga ƙungiyar ta Arsenal ba. Za mu yi diba ga rahoto na gaba daga Fabrizio Romano ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal ta tabbatar da cewa ɗan wasanta na baya Takehiro Tomiyasu ya ƙulla sabuwar yarjejeniya a ƙungiyar kamar yadda aka bayyana tun a baya, wato a watan Janairu kenan. Fabrizio Romano ya ƙara da cewa yarjejeniyar za ta ƙare zuwa watan Yunin shekarar 2026 tare da zaɓin tsawaita yarjejeniyar da shekara ɗaya. Kuma Takehiro Tomiyasu ya ce buga wasa a kulob ɗin na Arsenal ya kasance mafarki gare sa. Yanzu kuma za mu yi tsalle, za mu diba rahoto na gaba game da mai tsaron ragar ƙungiyar Real Madrid, wato Thibaut Courtois. Rahoton da ya bayyana cewa golan ƙungiyar Real Madrid Thibaut Courtois ya sake samun wani mummunan rauni a gwiwarsa a daidai lokacin da ya kusa dawowa daga raunin da ya samu a baya. An yi wa ɗan wasan na ƙasar Belgium mai shekaru 31 tiyata bayan ya samu matsala a gwiwarsa ta dama a lokacin ɗaukar horo a farkon kakar wasa ta bana. Bayan gwaje-gwaje da aka yi, ƙungiyar ta Real Madrid ta fitar da sanarwa dangane da ɗan wasan, inda ta ce bayan gwaje-gwaje da aka yi a yau, Thibaut Courtois an gano cewa yana da rauni a gwiwarsa ta dama, in ji Real Madrid kenan a wata sanarwa. Kuma ƙungiyar ta ƙara da cewa za ta sa ido sosai akan yanayin ɗan wasan. Thibaut Courtois ya buga wa Real Madrid wasanni 230 tun bayan komawarsa ƙungiyar daga ƙungiyar Chelsea a shekarar 2018. Ya koma atisaye ne kuma a watan jiya domin ya ci gaba da buga wasanni a kakar wasanni ta bana, amma kuma kash, haƙarsa ba da cimma ruwa ba, inda ya sake samun wani sabon raunin. Ƙungiyar Real Madrid ta ɗauki ɗan wasan ƙasar Spaniya Kepa Arrizabalaga a matsayin aro na tsawon kakar wasa ɗaya daga Chelsea a matsayin rashin Thibaut Courtois da ta yi, amma duk da haka a kwanakin nan na baya ya rasa gurbinsa a hannun golan ƙungiyar Real Madrid na biyu, wato Andriy Lunin. Ta ɓangaren Dani Carvajal kuma, ɗan wasan ya ce ƙungiyar ta Real Madrid ba ta gaya mana komai ba game da zuwan Kylian Mbappe. Sai kuma aka sake tambayar ɗan wasan cewa amma da alama akwai yiwuwar Kylian Mbappe zai koma Real Madrid a bazara, inda take yanke Dani Carvajal ya bada ansa da cewa eh, kuma ya ƙara da cewa abu ne mai matuƙar kyau mu sami Kylian Mbappe a ƙungiyar tamu domin babban ɗan wasa ne, kuma hakan zai zama na babban labari ne ga Real Madrid kuma ga dukkan ƙungiyoyin gasar La Liga, domin zai kawo mana ɗaukaka sosai a gasar La Liga. Samun 'yan wasa irin su abu ne mai kyau. Misali, Robert Lewandowski da ya koma Barcelona, shi ɗin babban ɗan wasa ne kuma ya sa gasar La Liga ta ƙara girma. Wannan kenan daga ɓangaren Dani Carvajal. Yanzu kuma za mu diba rahoto daga daraktan wasanni na ƙungiyar Bayern Munich, wato Max Eberl. Rahoton ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Bayern Munich Max Eberl ya ce ƙungiyar ta miƙa tayin ƙarshe ga ɗan wasan baya na ƙasar Canada Alphonso Davies na ya tsawaita kwantaraginsa a yayin da Real Madrid ke zawarcinsa. Daraktan ya ce, "Zan iya cewa mun yi wa Alphonso Davies wani abu mai mahimmanci. A wani lokaci a rayuwa dole ne mutum ya zaɓi eh ko a'a." Kwantaragin Davies da Bayern Munich zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, wanda hakan ke nufin kulob ɗin zai iya rasa ɗan wasan mai shekaru 23 a shekara ta 2025 ba tare da an biya ƙungiyar kuɗi ba, idan ɗan wasan ya yanke shawara ba zai tsawaita zamansa ba. Rahoton ya ci gaba da cewa kafofin yaɗa labaran ƙasar Spain sun ce tuni Alphonso Davies ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar Real Madrid, sai dai daraktan wasannin na Bayern Munich ya ce ƙungiyar ta gasar La Liga ba su tuntuɓi ƙungiyar Bayern Munich ba akan lamarin ɗan wasan, kuma har yanzu ƙungiyar Bayern Munich na iya ba da umarni akan kuɗin da za a biya domin ɗaukar Alphonso Davies. Rahoto na gaba da zamu diba shine game da ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid, wato Joselu. Rahoton ya bayyana cewa Joselu yana sha'awar ci gaba da zama a Real Madrid bayan ƙare wannan kakar wasannin. Ɗan wasan mai shekaru 33 ya zura ƙwallaye 13 a wasanni 38 da ya buga a duka gasa tun bayan da ya koma Real Madrid a matsayin aro na tsawon kakar wasa daga ƙungiyar Espanyol a kakar wasan da ta wuce. Kuma Los Blancos na da damar ɗaukar sa na dindindin. Joselu yana da kwantaragi da zai ƙare da ƙungiyar Espanyol zuwa watan Yunin shekarar 2025. Joselu ya shaidawa jaridar ABC cewa buga wasa ga ƙungiyar Real Madrid dama ce take zuwa ga ɗan wasa. "Tsakanina da ƙungiyar Espanyol daman akwai yarjejeniyar cewa idan ƙungiyar ta tafi relegation to ba zan bi su ba, za ni tafi zaman aro, kuma na yi matuƙar farin ciki da Real Madrid ta ɗauke ni. Za mu jira mu gani idan Madrid za ta samu damar ɗauka ta na dindindin a wannan kakar wasannin, amma har sai idan ƙungiyar Espanyol ba ta samu damar dawowa gasar La Liga ba." Wannan kenan daga ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid Joselu. Rahoto na ƙarshe da zamu diba shine akan daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, wato Deco, inda daraktan wasannin ya yi maganganu sosai akan Xavi da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma magana da ya akan Ronald Araujo. Ga dai yanda rahoton yake. Rahoton ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya tabbatar da cewa ƙofa a buɗe take ga Xavi Hernandez domin ya ci gaba da zama a kulob ɗin idan ya canza shawara. Xavi ya sanar da yanke shawarar cewa zai bar muƙaminsa na kocin Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Bayan rashin nasarar da yi a hannun ƙungiyar Villarreal a watan Janairu. Xavi ya gaya mana cewa shawararsa ba za ta dakatu ba, amma idan ya canza shawara, dole ne ya yi magana da mu. Idan ya ce mana yana son ci gaba da aikinsa, za mu yi magana da shi, inji daraktan wasanni na Barcelona. Kuma ya ƙara da cewa ba na son Xavi ya tafi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Idan akwai kocin da ya jajirce kuma wanda bai taɓa yin ƙorafi ba, Xavi ne. Kuma ya kasance koyaushe tabbatacce abin alfahari ne yin aiki tare da shi, kuma zai bar tarihi a ƙungiyar Barcelona. Rahoton ya ƙara da cewa Barcelona ba ta yi wani yunƙurin ɗaukar wani koci ba domin ba mu yi magana da kowa ba, amma mun san kocin da za mu iya ɗauka kuma muna mai da hankali akan hakan. Daraktan wasanni na Barcelona Deco ya yi imanin yiwuwar sayan Kylian Mbappe da Real Madrid za ta yi a bazara zai ƙara wa abokan hamayyar tasu ƙarfi. Da yake magana kan kyaftin ɗin na ƙasar Faransa, Deco ya ce, ɗan wasa ne mai taka tsantsan wanda ke zura ƙwallaye da yawa. Idan ya zo Real Madrid za su ƙara kyau sosai, amma dole ne su magance wasu matsaloli da za su fuskanta cikin dabara. Amma a fagen ƙwallon ƙafa daidaito yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma an tambayi daraktan wasannin game da kwangilar Ronald Araujo, inda ya ce Ronald Araujo zai rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya idan yana so, kuma za mu yi ƙoƙarin bashi wannan damar domin ya cancanci hakan. Ƙoƙarinmu a matsayinmu na kulob shine mu ci gaba da riƙe manyan 'yan wasan da muke da su. Wannan kenan daga daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, wato Deco, inda ya magana akan barin ƙungiyar da Xavi Hernandez zai yi da kuma zuwan Kylian Mbappe a ƙungiyar, inda shi da kansa daraktan wasannin ya bayyana cewa baya son kocin ya bar ƙungiyar, inda kuma ya bayyana cewa zuwan Kylian Mbappe ƙungiyar Real Madrid zai matuƙar taimaka ma ƙungiyar, amma dole ƙungiyar sai ta magance wasu matsaloli da za ta fuskanta, kuma matsalolin da za ta fuskanta shine dole sai ta neman ma Kylian Mbappe gurbin wasan da zai dinga buga. In muka yi la'akari, Mbappe ɗan wasan gefe ne, kuma Vinicius Junior shi ma ɗan wasan gefe ne. Wannan shine matsalan da Deco yake magana dole Real Madrid ta magance ta. Sannan kuma game da Ronald Araujo, hakan yana nuna cewa ƙungiyar Barcelona za ta ba ɗan wasan damar ƙara mata kwantiragi a koyaushe. To jama'a, labaran namu dai iyakar su kenan a yau. Ku kasance tashar Kundin Wasanni TV. Idan kuka daure kuka danna mana alamar subscribe, sannan kuka danna mana alamar ƙararrawa, za mu ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa da ɗumi-ɗumin su.